Kasancewa da ku a cikin rahotannin Almizan TV, wanda ni Hannatu Yusuf Suleiman zan gabatar a yau. Da yammacin Juma'an da ta gabata ne aka shiga mu'tamar 'yan Isma karo na 25 a garin Azare. Wakilinmu Ibrahim Idris Ibrahim na ɗauke da ƙarin bayani.
Tun da yammacin Juma'a ne aka fara gabatar da registration ga mahalartan da suka samu halartar mu'tamar ɗin, waɗanda suka haɗa daga yankin Kano, Katsina, Maiduguri, Potiskum da sauran yankunan faɗin Najeriya. Mu'tamar ɗin na kwana 2 wanda aka gudanar da shi a ɗakin taro na makarantar GGSS Azare ya samu halartar manyan malamai masana ilimin likitanci da famasi irin su Famasi Kabiru Babayo da ke FMC Azare, inda ya yi bayani akan illolin shan magunguna ba bisa ƙa'ida ba, irin su Famasi Abdulkadir Bauchi da kuma Dr. Lawan Ɗahiru da ke jami'ar BUK, inda suka gabatar da maƙalai masu muhimmanci. Hakanan taron ya samu baƙuncin Hujjatul Islam wal Muslimin Ashek Ishaq Misau, inda ya yi nasiha akan kyawawan ɗabi'u ga ma'aikatan lafiya. Rana ta biyu, ranar Lahadi da safe ne aka fara rufe mu'tamar ɗin, inda Sheikh Yakubu Yahaya Katsina ya gabatar da jawabi. Kafin jawabin nasa dai sai da aka gabatar da gwanjon kaya wanda Isma suka saba yi duk lokacin da suka shirya wani taro nasu. Kana daga bisani Sheikh ɗin ya miƙa wa ɗaliban da aka raina satifiket, inda daga nan kuma wakilin 'yan uwa na garin Malam Aliyu Abubakar Daudu ya gabatar da Sheikh ɗin domin ya gabatar da jawabin rufewa. Ƙarshen rahoton ɗin kenan. Ibrahim Idris Asfaja, Almizan TV daga garin Azare.
A ranar Lahadi ne 'yan uwa musulmai almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaky Hafizahullah na Shahida Sumayya Zone, wanda ya haɗa Sokoto, Kebbi, Zamfara da wani sashe na Jamhuriyar Niger, suka gabatar da bikin Yawmul Wafa na Mu'assasatu Shuhada, wanda ya gudana a Husainiyya Sokoto. Wakilinmu na Sokoto Abubakar Usman na ɗauke da sauran labari.
A ranar Lahadi 14 ga watan Mac na shekara ta 2021, 'yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky na yankin Shahida Sumayya Zone, wanda ya haɗa da Sokoto, Kebbi da Zamfara da kuma wani yanki na Jamhuriyar Nijar, suka gabatar da bikin Yawmul Wafa na Mu'assasatu Shuhada wanda ya gudana a Husainiya Sokoto. A wurin wannan bikin an fafata tsakanin da'irorin wannan yankin domin cin gasar kofi. A Group A akwai garin Birnin Kebbi, Gwaranyo, Illela, Mafara da kuma Yawuri. Sai a Group B inda akwai garin Shinkafi, Yabo da kuma Zuru. Sai a Group C wanda ya haɗa da Gusau, Gwandu, Isa, Jega, Kware, Ƙaura da kuma Tsafe. Sai a Group D wanda ya haɗa da garin Binji, Bodinga, Gandi, Gwadabawa, Modoma, Wurno da kuma Tangaza. Waɗanda suka samu nasara a wannan group ɗin kuwa su ne: a fatun layya garin Gwaranyo su ne suka samu nasara tara fata mafi yawa. Sai waɗanda suka samu nasara akan tara kuɗi. A Group D garin Gumi ita ce ta zo na ɗaya. Sai a Group C inda Gwandu ita ce ta zo na ɗaya. Sai a Group B inda Shinkafi ita ce ta zo na ɗaya, sai Yabo ta zo mata ta zo na biyu. A Group A, wato babban group kenan, wanda ya haɗa da garin Gwaranyo wanda su ne suka zo na ɗaya, sai garin Ilela suka zo na biyu, sai garin Birnin Kebbi suka zo na uku. Sai kuma waɗanda suka samu kyauta ta musamman akan ƙwazo da kuma gudunmuwar da suka bayar domin cin nasara aikin mu'assasar Shuhada na bana sun haɗa da: a cikin amirai akwai Malam Kasim Shinkafi, wakilin uwan musulmi na garin Shinkafi. Sai a cikin wakilan mu'assasa Malam Armiya Oyabo, sai kuma Sheikh Sidi Munir Mai Nasara, wakilin uwan musulmi na garin Sokoto, wanda ya samu kyauta ta girmamawa. Bayan kammala ba da kyautuka, Malam Kasim Tsafi shine wanda ya jawabin godiya, inda ya yi jinjina ga Sheikh Sidi Munir Mai Nasara bisa ga jajircewarsa domin ganin an samu nasara sauke haƙƙin shuhada na wannan yanki na bana. Ya ƙara da cewa a bana Sheikh Sidi Munir ya je garuruwa da ƙauyuka yana bi gida-gida, wasu wurare ma saman babur aka zagaya da shi yana amsar haƙƙin shuhada ga 'yan uwa. Haka ma ya yi jinjina ga wakilin 'yan uwa musulmi na garin Shinkafi, Malam Kasim Shinkafi, akan irin haɓɓasan da ya yi, wanda ya ce ƙoƙarin Malam Kasim Shinkafi ne ya fitar da yankinmu na Zamfara kunya, wanda bayansa ne aka yi addu'a kuma aka sallami al'umma. Ƙarshen rahoton kenan. Abubakar Usman.
Almizan TV daga Sokoto, arewa maso yammacin tarayyar Najeriya.
Wakiliyarmu ta Saminaka Khadija Suleiman ta aiko mana da rahoto na musamman akan dankalin Turawa. Khadija, bismillah da wannan rahoton.
Al'ummar yankin Jos sun dogara da noman dankalin Turawa da kuma masara. Akwai kasuwanni irin su Mai Katako, Ɗaho, Kwatas, ba abin da ake cinikinsa sai dankalin Turawa. Haka zalika a ƙaramar hukumar Mangu kaɗai akwai kasuwannin dankali kamar Mangu, Gyaran Mangul da wasunsu da dama. Masu sayen kayan sukan zo daga kusan dukkanin jihohin Najeriya har da ƙetare kamar Kamaru, Chadi, Nijar da kuma Ghana. Kuma farashin shi yana canzawa a kowane mako saboda yadda ake ribibin zuwa sayen dankalin Turawan. A yanzu haka ana saida kowanne buhu akan farashi daidai da kyan kayan. Ya kama daga 11,000, 10,000 ko 9,000, kasancewar ya fi yawa ne a tsakiyar damina. Ƙarshen rahoton kenan, Khadijatu Suleiman.
Makarantar Fudiya ta unguwar Ma'azu a Kaduna ta gabatar da bikin yaye ɗalibanta, in ji wakiliyarmu Mubaraka Mahmud Adam.
An buƙaci iyaye da su kula da karatun 'ya'yansu domin su kasance masu alfanu ga al'ummar ƙasar nan. Amir ɗin 'yan uwa musulmi na yankin Kaduna, Malam Aliyu Tirmidhi, ya yi wannan kira lokacin da yake gabatar da jawabi a wajen bikin yaye ɗaliban makarantar Fudiyya a unguwar Mu'azu, Kaduna. Malam Aliyu Tirmidhi ya ce al'ummar ƙasar nan na buƙatar ilimin addini domin ceto ta daga wani hali na rashin sanin haƙiƙanin addini, kasancewar ba daga makarantun Ahlul Baiti alaihimus salam aka koyi karatu ba. Ya yi kira ga ɗaliban da aka yaye da su ci gaba da karatu domin wannan yayen kamar yanzu suka dasa karatun ne. A jawabinsa tun da farko, shugaban makarantar Malam Muhammad Nasir ya ce an yaye ɗalibai fiye da 30. Malamin ya yi kira ga iyayen yara su tabbatar da suna biyan kuɗin makarantar yaransu domin samun damar ci gaba da gudanar wannan makaranta. Ɗaliban da aka yaye sun yi karatun Alƙur'ani mai girma tare da karatun hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Almizan TV ta hira ga kuma abin da take cewa. Ƙarshen rahotannin kenan, Mubaraka Mahmud Adam, Almizan TV, Kaduna.
A ranar Litinin ɗin nan ne 'yan uwa musulmai almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaky na garin Jama'are da ke jihar Bauchi suka shirya taron tunawa da Imam Ali alaihi salam. Wakilinmu Ibrahim Idris na da sauran labari.
Sheikh Yakubu Yahaya Katsina shine babban baƙo mai jawabi a wajen. Bayan buɗe taro da addu'a da karanto ayoyin Kur'ani mai tsarki, wakilin 'yan uwa na Azare, Malam Aliyu Abubakar Dawud ne ya gabatar da babban baƙon. Da yake jawabi a wajen taron, Sheikh Yakubu Yahaya Katsina ya gode wa Allah da ya ba su ikon zuwa wannan gari don sada zumunci. Malamin ya ci gaba da kawo tarihin gwagwarmayar Sheikh Usman Dan Fodiyo da yadda ya samar da gwamnatin musulunci a wannan nahiya. Malamin ya ji hankalin mutane akan soyayya ga Ahlul Baiti da kuma yin gwagwarmaya kamar yadda suka koyar don samar da adalci a doron ƙasa. Haka zalika, Sheikh Yakubu Yahaya Katsina ya yi kira da babban murya ga al'umma da su tashi haikam don ganin sun nemi ilimin addinin su. A ƙarshe, shehin malamin ya yi kira ga wannan azzalumar gwamnatin da ta saki Sheikh Ibrahim Zakzaky. Da yake mika saƙon godiya ga Malam Yakubu Yahaya Katsina, Alhaji Sabo Likita, sarkin yaƙin Jama'are, ya yaba wa malamin kan yadda yake tunasar da al'umma don su bi Allah. Ƙarshen rahoton kenan. Ibrahim Idris Ibrahim, Almizan TV daga garin Jama'are.
'Yan uwa musulmai almajiran Sheikh Zakzaky na Sokoto sun gabatar da Maulidin Imam Hussein alaihi salam. Ga wakilinmu Abubakar Usman ya sake dawowa da wannan rahoton.
A ranar Laraba 17 ga watan Mac na shekara ta 2021, 'yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky na garin Sokoto suka gabatar da bikin maulidin haihuwar Imam Hussein alaihi salam, wanda haihuwarsa ta dace da ranar 3 ga watan Sha'aban. Malami Nasar Ibrahim Murmuran Gado ne ya gabatar da jawabi a wurin taron, inda ya ba da kisoshi daban-daban na dangane da haihuwar Imam Hussein, nasabarsa da kuma wasu ɓangarori na tarihin rayuwarsa. Malami Nasara ya ba da wata kissa akan cewa wata rana Allah subhanahu wata'ala ya aiko mala'ika Jibrilu zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda yake gaya masa cewa Allah subhanahu wata'ala yana cewa hakika ba zai gwama maka waɗannan jin daɗi guda biyu ba, wato soyayyar da kake ma ɗan ɗanka Ibrahim ɗan ɗan Mariya da kuma Imam Hussein ɗan ɗan Fadima yarka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yake cewa alhaƙiƙa idan aka ɗauki Ibrahim, mahaifiyarsa Mariya da kuma Muhammadu Rasulullah, su ne za su yi baƙin ciki, amma kuma idan aka ɗauki Hussaini, To Ali da Fatima da Imamu Hassan su ne za su yi fama da baƙin ciki da kuma kakansa manzon Allah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sadaukar da Ibrahim, Ibrahim ya koma zuwa ga rahama Ubangiji, aka bar Imam Hussein. Bayan zaman la'asar aka yi gabatar da sallolin magariba da isha'i, aka yi buɗe baki, aka gabatar da addu'o'i na ziyara da kuma addu'o'i na musamman akan samun lafiyar jagora sai da Zakzaki Hafizahullah da mai ɗakin sa Malama Zinatuddin Ibrahim, da kuma yi musu addu'o'i na musamman akan samun mafita da kuɓuta daga hannun azzalumai. Aka yi addu'a aka sallami jama'a. Ƙarshen rahoton kenan. Almizan TV, Abubakar Usman daga Sokoto, arewa maso yammacin tarayyar Najeriya.
Da wannan rahoton shirin wannan lokacin ya zo ƙarshe. A madadin kowa da kowa, ni Hannatu Yusuf Suleiman ke cewa bisalam.